Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa, daga nan kuma sai ka tafi kan share, ma'ana sai ka tura wa 'yan uwa da abokanan arzika. Sunana Abubakar M. Usman. A yau za mu tafi kan pronunciation. In aka ce pronunciation, ana nufin ɓangaren furuci, yadda ake sauti. Vowel sound E, ma'ana za mu tafi a vowel sound E, amma muna furta shi da A. Ma'ana duk kalmomin da suka appearing a nan, ma'ana suka bayyana, muna furta su da A. Kar ku manta, in aka ce vowel sound ana nufin sautin wasali, ma'ana yadda ake furta wasulla. Idan aka ce kuma consonant sound, shine yanayin yadda ake furta baƙaƙe. So duk waɗannan kalmomin za mu furta su ne da A, ma'ana a furcin. Misali: bed, late, head, bread, friend, berry, many, any, said, paid, dress, dead, nature, nation, weapon, leopard, pleasant, pressure, pleasure, pressure, prayer. Duk A A, shi yasa duk inda sautin yake sai muka yi underline ɗin shi, ma'ana muka ja layi a ƙasa muka nuna inda sautin yake. Misali, in muka ce bed, muna nufin gado. Misali, in za ka ce gadona babba ne, sai ka ce "My bed is big." Haka in aka ce let, shine irin abin da muke cewa da Hausa bara. Misali, mu ce bara in tafi, sai mu ce "Let me go." Head shi kuma shine kai. Misali, in za ka ce kaina yana ciwo, sai ka ce "My head is aching." Sai kuma bread shine burodi, ko kuma mu ce mummuƙi a tsohuwar Hausa kenan. Misali, in za ka ce je ka siyo min biredi, sai ka ce "Go and buy me bread." Sai kuma friend, aboki. Misali, in za ka ce abokina soja ne, sai ka ce "My friend is a soldier." Sai kuma bury. Bury shi kuma ana nufin birnewa ko kuma rufewa. Misali, in za ka ce je ka birne ko ka rufe wannan marker, ma'ana ka gina ƙasa ka rufe ta a ƙasa, sai ka ce "Go and bury this marker." Za ku ga ga ta dai U ce a nan, amma kuma A sound take da shi. Sai kuma na bakwai, many, ma'ana da yawa. Misali, ka ce yawancin mutane ba su yi attending ko kuma ba su zo wajen taron ba, sai ka ce "Many people were not attend the meeting." Sai kuma any, misali ana nufin kowanne. Misali, in za ka ce ka bani kowanne, sai ka ce "Give me anyone." Sai kuma said, ma'ana said past tense ne na say, ma'ana in mutum ya riga ya faɗa. Misali, ka ce principal ya ce zai dake ka, sai ka ce "Principal said that he will beat you." Sai kuma paid, ma'ana past tense ne na pay, in an biya kuɗi. Misali, in za ka ce na riga na biya kuɗin, sai ka ce "I have paid the money." Sai kuma dress, shi kuma shine yanayin sa kaya. Misali, in za ka ce yi dressing mai kyau, sai ka ce "Dress very well." Sai kuma dead, ma'ana mutacce. Asalin kalmar die shine mutuwa, to in kuma mutaccen sai a ce dead. Misali, in za mu ce mutumin ya riga ya mutu, sai mu ce "The man is already dead." Sai kuma nature. Nature shine yanayin yadda halittar abu take, ma'ana yanayin yadda halittar abu take, ma'ana babu wani canji da aka yi masa. Misali, sai mu ce kalar wannan bishiyar kenan, sai mu ce "The nature of this tree is like this." Sai kuma nation. Nation shine ƙasa, ma'ana country. In za ka ce gabaki ɗaya ƙasar, ma'ana ƙila lokacin zaɓe ne, ka ce gabaki ɗaya ƙasar za su yi zaɓe, sai ka ce "The election will be held Nation wide, ma'ana gabaki ɗaya ƙasar kenan. Weapon shine makami. Misali, in za ka ce ‘yan bindigar suna ɗauke da muggan makamai, ma'ana sai ka ce the bandits are holding a big weapons. Sai kuma leopard shine damisa. Misali, ita damisa tana da species kala-kala, akwai tiger, to wannan kuma leopard, ma'ana ita leopard ita ce damisar nan mai kama da mage. Akwai kuma cheetah ita kuma, ko kuma a ce cheetah, wasu suna ce cheetah, wasu kuma shita. To amma cheetah ko shita ɗin duk the same. Amma misali in aka ce leopard, misali ka ce damisa takan yi gudu fiye da kare, sai ka ce leopard can run better than dog. Sai ka ce pleasant, ma'ana shi kuma abu mai burgewa. Misali, ka ce gurin yana da matuƙar ƙayatarwa, sai ka ce the place is very pleasant. Sai kuma pleasure shine jin daɗi. Misali, in za ka ce muna jin daɗi a wannan mulkin, sai ka ce we are in the pleasure in this administration. Sai kuma pressure. Pressure shine damu, ma'ana persuading na abokai, ma'ana wanda za su sa ka ka yi wani abu, sai a ce pressure. Misali, a ce abokansa ne suka ja hankalinsa ya je ya aikata mummunan aiki, sai ka ce his friend put pressure on him and commit a big crime. Sai kuma prayer. Ita kuma prayer ita ce sallah ko kuma addu'a. Mostly in muka ce prayer muna nufin sallah. Misali, za mu iya cewa Subih prayer, sallar asubahi, ko kuma mu ce Zuhur prayer, sallar azahar, ko kuma mu ce Asr prayer, Maghrib prayer or Isha prayer. Ma'ana za ka iya cewa prayer in kana nufin sallah, kuma za ka iya cewa prayer in kana nufin addu'a. Misali, in za ka ce addu'a ta Najeriya ta zauna lafiya, sai ka ce my prayer, my prayer, Nigeria to be in peace. To wannan shine abubuwan da suka shafi E amma a matsayin A sound. Za kuma mu tafi furucin vowel U bayan ɗan ƙaramin break in mun tafi hutu mun dawo. Kar ku manta, sunana Abubakar M. Usman, and then try and subscribe in this channel. I'm saying.